To, ‘yan uwa mata, ga zumar Antifilis Kwalmi tare da turaren Bita Zaizai. Wato wannan zuma ta Antifilis Kwalmi zuma ce wacce da yawa a lokacin baya mun taɓa haɗa ta, amma ba tare da turaren Bita Zaizai ba. An ƙara mata muƙami ne yanzu domin ƙara siya wa mata daraja da martaba. Wato wannan zumar, da farko dai kaɗan daga cikin ayyukanta: na ɗaya, gaskiya tana matse mace. In kika sha ta, bayan ni'imarki ta sauka sosai ta bi jikinki, sannan za ta matse ki, ko irin wacce ta haihu ko ta buɗe ko ta yi wasu abubuwa dai haka. Sannan ana buƙatar in kika sha wannan zumar, shi wannan turaren za ki ɗan zuba shi ne a hannunki kaɗan, sai ki shafe fuskanki da hannayenki, kuma kamin ku kwanta da maigida sai ki ɗan shafa a cinyoyinki. To na tabbatar in Allah ya so ya yarda a wannan daren sai kin ga ya shiga yanayin da tun da kuka yi aure bai taɓa shigarsa ba. Ɓangaren kuma samun farin ciki da kyautuka da kula da ke da baki matsayi da darajarki, za ki ga sun ninku sama da baya. Za ki gano cewa yanzu ashe zan iya samun wannan matsayin, tun a baya ban same shi. Saboda haka wannan Antifilis Kwalmi in kika sha ta, na tabbatar da ke ko za ki yi bankwana da kayan mata ne, a ce ba ki ƙara amfani da komai, in kika yi amfani da ita, insha Allahu kin wuce wurin. Tana gyara mace, tana sake sace zuciyar maigida, ko yana tare da wata ke ce a ransa. Idan kina shan wannan zumar, za ta zauna a jikinki da'iman, za ki zamo mai daraja. Za ta zauna ko da yaushe a jikinki kowane lokaci insha Allahu, ko ba ki samu kin yi amfani da wani abu ba, to in maigida ya kasance da ke zai ji lafiya lau. Tana sa danshi da ni'ima sosai, tana ƙara daɗin mace gaskiya gwargwado. Namiji zai ji wai zancen ma ya buƙaci son kasancewa da wata bai taso. Shi kuma wannan turaren kawai ƙanshinsa ake so namiji ya ji. In kin shafa shi yana jawo zuciyar namiji ne, yana sa ki shiga zuciyar namiji ƙwarai da gaske, yana sa namiji ya ji babu kamar ki. Gaskiya wannan set ɗin da muka haɗa haka, to sai dai 'yar gata. Yauwa, sai dai 'yar gata, saboda wannan haɗin ba a magana.